Ka muke shauƙi. Ga makarantu kai, asibitoci kai, stadium.
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Suna na Haruna Akarada daga tashar Fast TV Hausa. Dangane da shirin Wakili na Gari wanda muka saba kawo muku a daidai wannan lokaci. Yau muna tare da Honorable Naziru Yusuf Ibrahim, mazaunin Ƙaura Goje a ƙaramar hukumar Nasarawa a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya. A cikin shirin Wakili na Gari mun saba gayyato baƙi daban-daban a wannan ofis namu dangane da gudanar da aikace-aikace da kuma a kowanne ya bayyana ƙoƙarin gwarzonsa a lokacin siyasar demokuraɗiyya ta daidai wannan lokaci. A Honorable Naziru Yusuf Ibrahim shi kuma masoyi ne daga Honorable Barau Jibrin wanda ake cewa Maliya, dangane da ƙoƙarin da yake ganin a gwarzonsa ya yi a daidai wannan lokaci a faɗin jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dattawa ta wannan ƙasa. Barka da warhaka.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Naziru Yusuf Ibrahim da Ƙaura Goje Nasarawa Local Government. Gaskiya ni Sanata Barau Jibrin Maliya gwarzo ne, mutum ne wanda ya kai a so shi.
To kamar ya?
Sanata ne wanda ba taɓa yin kamar sa a Najeriya ba, ba ma a arewacin Najeriya, a Najeriya. Sanata ne mai santoro ya santara ya samu ya yi north. Saboda akwai ayyuka a bayyane mabambanta kala-kala. Yanzu ka dubi ka ɗauki Kano ta Kudu. Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi aiki mabambanta, ya yi aiki a Audil makarantar nan, ya je yanzu aiki a Maitama Sule Science na Secondary School ta Gaya, yanzu an kawo rashin Dutsen Ma University, ita karatu mutane za su digiri a ciki shekara 3. Ya ɗauki nauyin gina ta da kuma yin karatu. In ka ɗauki yankinsa ba inda aikinsa bai karaɗe ba a Kano North. Yanzu ka ɗauki Science and Technology Kabo wadda ya gina university ce. Ka ɗauki makarantun da ya ɗauko suka yi mai da su daga kwalej suka koma university a iya ba ma iya Kano ba, iya arewacin Najeriya an mai da su. Kuma ka zo ka ɗauki Central, an yi aiki a orthopedic, an yi aiki a asibitin da a Nasarawa, an yi aiki a asibitin Murtala Muhammad. Ga mu karan kanmu ma aikin yana taɓa mu. Sai ni ina ɗaya daga cikin wanda za su karatu a Dutsen Ma University ta Gaya.
Ta garin Gaya.
Ta garin Gaya Local Government.
Ya kake kallon yadda damar wasu ke ganin kamar a wani abubuwan da yake kamar wani abu da na wasu kaso buƙatar sa na tsayawa takarar gwamna ko kuma yana buƙatar wani muƙami babba wanda ya fi wanda yake kai?
To nawa ne suke buƙatar muƙamin su kuma ba sa yi? Ai ƙwara shi buƙatar sa yake yi al'umma kayan kafin ya samu dama, in ya samu dama zai linka abin da ke yi insha Allah. Kuma mu ja Rasulullah mun ja kafa wandan mu sama iya gwiwa metropolitan gaba ɗaya mun kasa Sanata Barau ita. Nasarawa, Tarauni, Fagge, Ungogo, Kumbotso, Municipal, duk sai mun kawo ta metropolitan gaba ɗayanta insha Allah cikin ƙudurar Ubangiji. Ƙarfe 12 Sanata Barau Jibrin ya gama kayan gama.
Irin wannan ko kirare-kirare ko kuma a ce bankama kai ganin cewa sai an kawo abu ko kujera ko sauransu, an sha irin wannan, a ƙarshe kuma sai ka ga abun ba a kai ga gaci ba. Ba ka ganin faɗa kawai kuke yi?
Ai su wancan daban, mu daban. Tunda wanda suke A'a, wancan wanda suke daban, mu daban.
A cikin jam'iyyar APC ne duka.
Ai tsaya za a gwada ma ko yanzu a zo a yi zaɓe, ba wai nasarar zaɓe na ƙasa gaba ɗaya. A ba iya a gani yanzu ya gani. Yanzu mutanen nan waye ba su ɓata ba kala kala, wa'annan wancan su ɓata, wannan su ɓata, wannan su.
Kana ganin shi gidan Barau shi ne gida mai kyau da ba ya gargada ce?
A gidan Sanata Barau kan shi a haɗe yake kai, ba ma mu da wani momanta a ce wannan ba sauna, a dukkan mu duk al'ummar gidan Sanata Barau kowa iya san junansa kuma kowa ya san matsalar kowa.
Ganin cewar irin wannan ƙoƙari da ake ma Naziru, ganin a birnin Kano tana da faɗi, tana da girma, ba ka ganin ta masa girma idan ma takarar gwamna zai yi?
To mutumin da ya zo lamba 4 a ƙasa ko wancan lamba 5 wannan tana Kano, a cikin ƙudurar Ubangiji ƙarfe 12:30 Barau Jibrin Maliya ya zama gwamna in Allah ya 2027 insha Allah. Ba mu ya ba, Allah ne zai mana, saboda aikin alkhairansa da yake al'umma ya taɓa. Yanzu ka ɗauki ɗariƙun nan da gani, ya raba Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, duk inda ka sani ya raba musu motoci.
To ba ka ganin cewa a wannan ƙoƙarin da kuke ko yanzu ko kuke faɗa, shi kuma ya faɗa ya ce zai takarar gwamna ba. Shin ko za ku kai shi takara ko dai sai ra'ayinsa ya bayyana cewa zai takara?
Mu muka kira, mu muke so ya zo yi saboda aikin alkhairinsa. Sakamakon mun ga duk wanda suke ba insha Allah zai lissa zai rufe lissafin in Allah da aikin alkhairi insha Allah, ba mu za mu ba, in Allah da shi zai yi.
Ganin irin wannan a Honorable Amma Naziru a Kaura Yusuf Kaura Goje, wani abu ne da mutane suke ganin cewa ƙoƙari Da mutane ke yi kuma da alƙawarrukan 'yan siyasa daban-daban, an sha ba ɗaya ba biyu ba, ba sa cika. Wani kuma muka ji an ce gashi ya fara aikin amma aikin ya tsaya, ya kasa ci gaba. Me za ka ci akan wannan?
To yanzu ka ɗauki example, kamar misali ka ɗauki wannan phone center, aikin ya ɗauko zai yi, aka ce ba zai ba. A daren ana ƙaddamar sa sola guda 1000, kuma alƙawarin da ya musu zai cika musu. A daren da aka ce ba zai bai taho daga Abuja ga aka ci kan ƙara shi aikin a sanan phone center da aka gobara.
Ka san kowanne akwai ɓangaren sa da ka san a wannan a kamar ana ganin cewa yana shishigi ga harkokin da ya shafi gwamnatin jiha, shi kuma ga shi sanata ne, ya kamata abin da ya shafi gwamnatin jiha ya bi gwamnatin jiha idan ta kaddamar da ta kaddamar a yi shi. Kuma a lokaci guda aka san a kan wannan aikin na farm center, ai gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti wanda su ne duk wani mutum ya kawo taimakonsa ya kai domin a tattara a taimaki al'umma. To kaga dole ina ganin akwai wasu matsaloli suka sa aka samu wannan matsalar. Kana ganin baka ganin cewa wani shishige yake wa abin da shafi tsarin wato gwamnatin jihar Kano wajen kawo tallafi bayan ga inda ya kamata ya kai kwamitin gwamnatin jihar Kano ta haɗa ta raba 'yan farm center?
Ai ba kafin ta kaddamar da kwamitin shi kuma ya je zartar da aikinsa, kuma dama ba yi da ba su right ce wai sai ya kawo musu kwamiti. Ai taimako kawai ka bari mutum ya je yi. In mutane za su ga an san sun yanzu da wanda suke kawo wai an ba su kawai kwara da zai kaddamar aikinsa. Yanzu in mutanen al'umma fasata sun zo sun rubuta kuma abin da ya alƙawari da babura da wasu da ya ba su da kayan da ya ce za su na miliyan 200 san tuɗin duk ya ba su a gani.
Don haka duba da halin da ake ciki a matsayin ku na 'yan siyasa, yanzu dai gwamnatin dukkanin ƙasar da ta jiha da ta Najeriya ta cika shekara 2. Ya kake kallon a wannan ƙarshen shekara 2 ta kasance da kuma yadda za ku shirya ɗamarar tunkarar shekara ta 2027 mai zuwa?
Ai muna nan muna insha Allah 27, ai yanzu ai ka gambari an gama cin zaɓe man Allah da Barau Jibrin ya gama cin zaɓe insha Allah Barau Jibrin Maliya.
Kana daga cikin masu ƙoƙari wajen shirya wasan ƙwallon ƙafa a jihar Kano, ƙananan hukumomi zuwa nan ƙananan hukumomi. A Honorable Naziru Yusuf Ibrahim, ya kake ganin a yadda wasan kai ke kasancewa kuma wani tallafi kake samu a gurin shi Honorable Barau Jibrin?
Ai ka ba abin da aka ce in kana yi mutum a saƙon baya zuwa gare sa, amma yanzu muna sa rai in Allah ya da muna layin da za a sa rai insha Allah ya sako zai ce Sanata Barau Jibrin Maliya, kuma in sako zai Sanata Barau Jibrin Maliya muna nan wasanni ma yanzu muka fara shiryawa tsakanin team ɗin na Dr. Barau Jibrin Maliya da al'ummar gari. Muna bi local government by ward, ward by ward, muna yi muna wasa, al'umma in muka je suna jin daɗi. Dama ana tantance a wancan akwai babban team ɗin asalin FC Barau Jibrin Maliya. Wannan team ne muka ƙirƙira domin mu dinga sada zumunci ƴan uwanmu ward by ward, matasa suna ganin Dr. Barau Jibrin Maliya ana fara talata tun yanzu yi alamun shine niyyar mu wannan kira tun daga nan mun fara niyya rantan Allah kai mutum 7.
Yanzu wannan wasan da ka samu shi a ƙananan hukumomi nawa ka taɓa zuwa, kuma a cikin gari sau nawa aka yi?
Yanzu ba za su irgu ba.
Ƙananan hukumomi ina da ina?
Mun je Gezawa, mun je Gaya, mun je Gabasa, mun je Ajingi a santar kuma.
Barau Jibrin da wasu manyan a jami'an gwamnati su ko a jami'an da yake tare da su manajojin sa, ba wanda ba masaniya kawai kake shirya wannan wasa a kuɗinka ne ko ne ke ɗaukar nauyi?
Kawai ni nake ɗaukar nauyi, domin hakan da nake yi ai wani shirin yaƙi ne na 27 in Allah ya yarda. Wani shirin yaƙi ne wanda za mu yaƙi ma mu yaƙi al'umma so su zaɓe mu, saboda in aka je wasan wani abu muke muhimmi muke ɗaukar nauyi jigo mu yi wa abokanan wasan mu.
Kofi kuke sawa ko kuwa dai kawai akwai ɗan kasafi da kuke raba wa duk wanda ya zo na ɗaya da na biyu?
Duk wanda ya ci mu muna mai alƙawarin za mu sa takalmi zai kafarsa. Haka kuma Muna siya, suna nan ba za su yi ruwa wanda muka siya ba.
Kuna siya?
A gaya mun siya mutum biyu, a gaya mun siya mutum biyu wanda suka ci mu 2-0.
Ita wannan ƙoƙari da kuke yi, wani irin saƙo za ku aika ganin cewa shi wani Barau Jibrin ya kai wannan saƙo a kai a gare shi domin ganin cewa kun sami ci gaba da kuma ƙoƙarin ku ya ninka?
Ka san lokaci ne da har yanzu kafar dama da muke so in mun je wasan mu gani abin da muke dan burin shi ma mu tura mai ya gani yaƙin da muke fara taya shi kenan.
Ka taɓa gayyata jami'an gwamnatin jami'an shi Barau Jibrin zo buɗe irin wannan wasannin su?
A'a, ban taɓa gaita ba. Kasan take in aka ce baka da ƙarfi a ciki misali, to mun dai niyyar ranar da mu wasan mu tura duk wanda ya kamata mu tura mai. To kasan da yake yanayi ko uzuri ne ba su buɗe ba har ake ranar da aka fara wasannin.
Aka gama wasan?
Aka gama wasannin.
Yanzu menene kiranka ga su magoya bayan Barau Jibrin da kuma irin ƙoƙarin da za ku ci gaba da yi a kansa?
Yanzu muna kira da al'umma gidan Sanata Barau Jibrin Maliya a ƙara jan wando ya zo dantse a ja ƙafa wando so domin cikin ƙudurar wani so muke mu yanda za mu kawo Barau gwamnan jihar Kano. Sannan mu a insha Allah zai tsaya.
Amma in ya ce zai tsaya kenan, tunda ai bai kwanta ba.
A wancan ya ce tsaya ma daban, wancan ai cikin hukuncin.
Amma ai wannan gwamnatin tana duk abin da ya kamata na aikace aikacen tituna ne, samar da ruwan sha duka gaba ɗaya.
A'a, ba ta yi. Ka kalli Umar Gwada Minjibir an musu, har yanzu din ka tafi ranka ɓaci yake.
Amma idan an alƙawarin cewa za a yi, za a
To ai ba ai ba. Yanzu ka ɗauki titin daga gada zuwa na tsare, daga titin Badar zuwa na, ai duk ba ai ba.
shi ma shi ma duk suna nan suna ta ƙoƙari za a fara, kuma mu ce a labari ya zo cewa an ƙaddamar da wannan titin ba, me yasa gobe ba gaggawa kuke yi ba?
To mu da Ba gaggawa muke ba, saboda mu damuwar mu a zuwa al'umma aikin. Mun san kuma in Allah ya sanata, in dai har ya zama gwamna a jihar Kano, mu za a ce ma mu kawo injiyoyin da su aikin Allah ya yarda, inda zon ɗinmu ne.
To ranka daɗe, a ganin irin wannan abubuwa da kuke ta ƙoƙarin ci ganin cewa kamar ba a kula da aikace-aikace, wannan gwamnatin fa ta samar da abubuwa daban-daban, ta biya 'yan fansho, kansiloli da gwamnatin ku ta kasa biya ta biya, abubuwa daban-daban, ga titina cikin garin nan kamar ko ina ana ɓarza tituna, ta yaya za ku ce ba a aiki?
To ɗan fansho ya fara cin kuɗin ƴan fansho, ai Ubangiji ne fara cin kuɗin ƴan fansho, shi ya fara cin kuɗin ƴan fansho. Dan ka zo ka rama mu ka saka mutanen da aka zalunta, ai ba laifi kai ba.
Ta shi ma ba ci ba, ranta yi aka gina gidaje domin a taimaka al'umma kuma fashin su samu abin da ya kamata.
To an za ka anshi aron kuɗi,
Aka ce daga ɓangaren ku aka yi kitiburin da aka da abin da aka yi abubuwa suka tsaya.
ai in za ka aranci aron kuɗi ka nemi alfarma, ka nemi tambaye wanda kake wanda kuɗin nasu ne, sun yadda sun yadda. To amma baka tambaye su za ka ari kuɗi ba, ta yaya za ka je ka ara ka je ka aiki ƴan fansho?
Amma yanzu ya kake kallon yadda suka gudanar da tallafin da ya shiga hannunsu kuma suka ta godiya?
Wannan daban, sun yi ƙoƙari, amma dai wa ya fara yi? Ai uban gidansa ne ya fara cin kuɗin ƴan fansho, dan ya biya ba kwana
Ai ba ci ba, ba ka ganin cewa ya inganta su ne kuma suna nan har yanzu, in ka je ka taɓa za ka taɓa za ka taɓa za ka tabbatar cewa kuɗi suna nan.
To yanzu misali a cikin ƴan fanshon da aka ari kuɗin su a lokacin, a nuna mana wanda aka sa shi a gidan da aka bashi, aka ce an gina musu.
Dama ai ba sa su za a yi ba, za a juya ne domin aka yi sai da aka yi da gidaje, ana gina gidaje ne a siyar kuma a samu riba mai muhimmanci domin a taimaki wannan 'yan fansho, kuma sai ka san gwamnati tana da iyaka sai ta zo ƙarshe. Ba ka ganin cewa gaggawa kuka da gaja gani da kuma surutu cewa kaza kaza kaza, surutan ku ya fi yawa a kai?
To a lokacin da aka gaggawa aka ci zaɓe, sai ya tilasta wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya biya ƴan fansho. Ai kafin lokacin ba su faɗa ba, amma sai ya ringa ya nemi rigima da shi har yanzu sun biya.
Waye rigima da wani? Shin Ganduje ne rigima da Kwankwaso ko da Kwankwaso ne rigima da Ganduje?
Kwankwaso ne nemi rigima da Ganduje.
Anya kwa malam, wannan kalaman naka sun tafi daidai?
Haka ne, ka je ka tambaya ka ji, kuma ka ɗauki lokacin rigimar, shi ya nemi rigima da shi.
To jama'a kun ji, sai ku ba mu amsa insha Allah a comment section mu ji waye mai rigima da wani a cikin wannan shiri da muka yi na Wakili na Gari, dangane da ƙoƙari da shi wannan bawan Allah ke dangane da ƙoƙari da gwagwarmaya da ya dangane da wato a taimaka a Honorable Jibrin wajen gudanar aikace-aikace da kuma tallafe-tallafe da yake yi, kuma na shirya wasan ƙwallo a gurare daban-daban, ƙananan hukumi ya ɗauki hayan motoci a je a gudanar da wannan wasanni da sauransu, ya sallami direba, ya sallami masu wasanni, ya ba da kuɗin kyaututtuka da aka yi da sauransu. A lalle babu shakka muna godiya da wannan ziyara da ka kama wannan tasha ta Fast TV, kuma a cikin wannan shiri na Wakili na Gari, sai a sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Barau jirgin aiki, mota ga doki, sarkin da wane zaki, halinka muke shauki. Ga makarantu kai, asibitoci kai.